Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u da Giwa, wanda ni Shirin Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Mu'azzam baya so ya ɓata ɗakin kwanansa, don haka sai ya yanke shawarar ya faɗa ɗaya daga cikin bangwaye huɗu na falon. Ya ajiye ƙwangirin, ya ɗauki maginin, ya fara nazarin ko'ina a cikin falon. A ƙarshe sai hankalinsa ya tsaya a ɓangaren ƙofar shiga ɗakin baccinsa. Babu wani abu a jikin bangon sai faskeken hoton wata baturiya wacce ta daga ƙwanƙwason tana dariya. Hoton ya tsaye haraba mai yawa a cikin bangon, daga gefe kuma wani katako ne da aka kafe shi a goshin ƙofar don ajiye ƙananan abubuwa da za a iya neman su cikin gaggawa a kowane lokaci. Mu'azzam ya sa hannu ya cire hoton baturiyar wanda ke a cikin gilashi, ya ajiye a gefe guda, ya shafa inda yake so ya fasa, sannan ya fara dukan bangon da maginin. Ba kowa zai ji sautin fasa bangon ba, ba kowa a gidan sai Hajiya Maimuna da ke sama. Ko da ta ji dukan bangon za ta ɗauka masu aiki ne suka zo. Mu'azzam ya fara fasa bangon a kwararren saƙon shi da ya yi. Siminti da bungarin bulo ya fara yankowa ya faɗo ƙasa, ya ɓata daddumar falon da ƙura a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mu'azzam ya sake faɗa ramin da ya yi a cikin bangon, da ya tabbatar ya yi faɗin da zai iya saka ledar a ciki, sai ya saurara da fasa bangon haka nan. Ya ja baya ya kalli inda ya ƙirƙira a jikin bangon da ƙasan katakon. Wajen da ya fasa ba ƙaramin cikas ya kawo wa fuskar bangon ba. To amma wannan bai ɓata wa Mu'azzam rai ba, yanzu shi ba bangon ya fi damunsa ba. Ba shauran wani abu da yake burge shi a cikin ɗakin tun sanda ya samu wannan babbar dukiya, wacce ya tabbatar in har ta zama tsabar kuɗi a wani ɗan lokaci mai zuwa, to za ta iya gina masa manyan gidajen alfarma bila adadin fiye da wannan gidan na Alhaji Madugu. Saboda haka fasa bango ba wani abu ba ne, bari dai ya ɓoye dukiyar ta zama kuɗi. Mu'azzam ya shiga ɗakin kwanansa ya ɗauko baƙar ledar da ya zuba gwalagwalan a ciki, da dawowarsa cikin falon ya tsaya a gaban ramin da ya gina a bangon. Ya nannaɗe ledar da ya haɗe gwalagwalan waje ɗaya ya cusa su a cikin bangon. Rabi ya shiga, rabinsu kuma ya tokare bai shiga ba. Mu'azzam ya sa ƙarfinsa ya tura suka faɗa cikin bayan wani bungarin, ya sake faɗowa ƙasa na bulon da ya fasa. Baƙar ledar ta tsaya a ciki kamar dama can a nan ne mahallinta. Mu'azzam ya sa hannu cikin ramin ya gyara zaman gwalagwalan yadda ba za su yi doro a bangon ba idan ya mayar da siminti ya shafe. Bayan ya saka su a cikin ne sai ya ɗebo ruwa ya kwaɓa siminti da yashi, ya sa askar filastar da ya fara ɗibar kwaɓaɓɓen simintin yana toshe ramin da ya gina. A haka sannan a hankali yana sa hannu yana gyara zaman simintin, a cikin minti 25 ya toshe ramin, ya toshe ramin wanda ya tayar da ɓarnar da ya yi. Bayan ya gama yi wa bangon garan bawul ne sai ya ɗauko faskeken hoton baturiyar ya cire ƙaramar fuskar da ke ramin da ya gina, ya matso da ita daidai inda hoton zai rufe ko'ina na filastar da ya yi, ya kafa ta a wajen, ya sagale hoton wanda ya ɓoye ramin da harabarsa. Mu'azzam ya ja baya ya kalli wajen, ya murmushin jin daɗi da ya ga babu wata alamar da ta fito waje ta yadda za a gane a fahimci wani abu ya faru a jikin bangon. Ba wanda zai taɓa sanin akwai wata ajiya da aka yi a cikin bangon har abada. Mu'azzam ya kwashe kayayyakin da ya yi amfani da su ya fita ya mayar da su inda ya ɗauko su. Ya dawo ɗakinsa ya ɗauko tsintsiya ya share ɓangaren simintin da ya zuba a ƙasa. Ya fita da shi waje ya zubar, ya tsaftace ɗakin ya koma yadda yake da farko kamar bai yi aikin komai a ciki ba. A ƙarshe sai Mu'azzam ya yanke shawarar barin garin, saboda a yadda wannan lamari ya faru tsakaninsu da Rabi'ar Fulani, wataƙila wani abu daga baya ka iya zuwa ya dawo a neme shi. Ba zai dawo garin ba sai ya tabbatar ba abin da ya faru, sannan ya nemo wanda zai sayi gwalagwalan hankalinsa a kwance. Amma yanzu ba zai iya sakin jikinsa ba, ya san da wahala idan ba a dawo da baƙo ya sha ƙwai ba, don haka barin garin zai yi, ko ma me zai faru shi dai ba shi nan. Kuma in za a yi binciken duniyar nan ba wanda ya isa ya gano inda ya ɓoye waɗannan gwalagwalai.
Wata rana idan aka mance zai zo ya kwashe abinsa ya tafi da su inda yake so. Ma'azam ya yi wanka ya fito da sauri ya ɗauko jakarsa ya zuba kayan da yake buƙata a ciki. Ya tattara duk kuɗin da yake da su na cinikin da ya yi ya zuba su a aljihu ya fito daga ɗakin yana riƙe da jakarsa ta bulaguro. Ma'azzam ya kulle ɗakin ya hau sama inda Hajiya Maimuna take. Da shigarsa babban falon da ke tsakiyar gidan nasu ya same ta ta shigo tana waya. A yadda ya ji irin murna take yi ya fahimci da ita Larai take waya. Ma'azzam ya katse wayarta ba tare da ta shirya magana da shi ba. Ya cire ta cikin sauri, "Hajiya, zan yi tafiya sai na dawo." Hajiya Maimuna ta yi saurin katse magana take yi a wayar, ta dawo da hankalinta kan ƙaninta. "Ina kuma za ka je Ma'azzam?" Ta tambaye cikin mamaki da rashin amincewa. Faffaɗar fuskarta wacce ke kama da fuskar ƙanin nata ta daskare babu alamar fara'a. Ma'azzam ya duba agogon da ke hannunsa ya ce, "Zan je kudu ne yayata, ba zan daɗe ba, kwana 2 kawai zan yi a can." Hajiya ta ce da shi, "Sai ka jira Alhaji ya dawo ka faɗa masa da kanka. Haka kake irin wannan tafiyar ka sa ƙafa ka bar gidan nan bai sani ba, ya dawo ya hau ni da masifa, ya ce ni nake ɗaure maka gindi kake abin da kake so a nan gidan. To ba zan ɗauka ba, ka jira shi ya dawo, in shi ya ce ya amince ka tafi duk inda kake so sai ka tafi, amma ni ba ruwana." Irin wannan sa'in sar ya sha faruwa tsakanin Ma'azzam da yayarsa Hajiya Maimuna. Ta san ba jin maganar da yake yi ba, amma kuma saboda ƙarfin hali irin na ɗan adam, kuma tana iya ƙoƙarinta akan faɗa masa gaskiya duk da yake bai taɓa ɗauka ba. Ma'azzam ya yi dariya ya ce, "Ba zan daɗe ba, in ya dawo ki faɗa masa kwana 2 kawai zan yi, ni ma ban tashi tafiyar ba, yanzu ta taso man cikin gaggawa." Hajiya Maimuna ta ce da shi, "Tunda baka jin magana ya zan yi da kai, haka dai kake so ka riƙa gani na kullum cikin baƙin rai, kullum cikin ɓacin rai ko Ma'azzam, ka je ka yi abin da ka ga yafi maka tunda ni ban isa in ce ga abin da bana so ka bari ba." Ma'azzam ya juya ya tafiya sai yana dariyar da ya saba ta shaƙiyanci idan ana yi masa faɗa. Shi abin har dariya yake bashi idan ya ga yadda ake tasa shi kamar wani ƙarami ana yi masa faɗa. Ya fice daga gidan ya bar Hajiya tana ta bambaminta ita kaɗai a falo tsawon lokaci. A sannan shi kuma tuni ya yi nisa a tafiyarsa ya kama hanyar Legas yana gudu ba ji ba gani, ba zai dawo ba sai ya ji ko me zai faru. Ma'azzam ya sake yin dariya shi kaɗai a cikin motar da ya tuno cewar a halin yanzu gwalagwalansa suna can a ɓoye a cikin bango, ba wanda zai gano inda suke har abada. Ayya! Tun sanda kwamishinan 'yan sanda ya gama ganawa da manyan jami'an tsaronsa huɗu da ke a shiyoyin tsaro na jiha, da tafiyarsu AC Tanko Ɗan Asabe wanda yake a shiyar da aka sace Malamma ya ɗauki ƙwararrun yaransa huɗu da ke sashen kula da laifuka da ta'addanci suka ɗugunzuma zuwa asibitin da Hauwa take aiki inda aka sace Malamma don ganawa da masu lura da asibitin da kuma likitocin da suke kan aiki lokacin da al'amarin ya faru a daren da ya gabata. Da zuwansu asibitin suka samu babu mutane, ba su yi mamaki ba domin kuwa a dalilin gobarar da tashi jiya da dare asibitin an sallami marasa lafiyan da ke jinya sun koma waɗansu asibitocin har zuwa lokacin da za a yi gyaran gagarumar ɓarnar da aka yi. Kowa yana sane da labarin da ake ta yi cewar wasu mutane ne suka zo suka sace wani mara lafiya a asibitin, amma ba wanda ya san ko wane ne mara lafiyan da kuma dalilin sace shi da aka yi. Shi kanshi Dr. Saminu wanda shine babban likita a asibitin yana kan aiki abin ya faru a daren jiya, bai san dalilin da ya sa waɗannan ɓarayi suka zo asibitin suka tayar da gobara suka sace wannan tsoho ba, kuma bai san dalilin da ya sa jami'an tsaro suka kawo shi suna kafa-kafa da shi ba. Tun faruwan al'amarin Dr. Saminu bai samu sukuni a zuciyarsa ba, inda ya gode wa Allah ba wanda ya ƙone a cikin mutanen da gobarar ta ritsa da su a asibitin. Sai da gari ya waye da safe bayan hankali ya ɗan kwanta sannan ya tara shauran ma'aikatan da ke asibitin suka yi taron gaggawa suka yanke hukuncin sallamar duk wani mara lafiya don su mayar da hankalinsu wajen ganin an gyara asibitin, kada aiki ya musu yawa ba isasshen wurin da za su kwantar da mutane. Duk da sun sallami mara lafiyan, Dr. Saminu bai iya barin asibitin ba, ya zauna a ofishinsa ya jugum yana jimamin faruwar wannan al'amari. Bai taɓa fuskantar wata masifa kwatankwacin wannan ba a tarihin aikinsa na tsawon shekaru 17 a duniya.
A nan jami'an tsaron suka zo suka same shi bayan sun ajiye baƙar motarsu mai duhun gilashi a waje. AC Tanko, wanda shine jigon binciken, wanda kuma bai yadda ya naɗa kowa ba, da kanshi ya fito wannan aikin. Shi yasa ya fara yi wa Dr. Saminu magana bayan ya da kansa a wajensa. Shawaran jami'an tsaron suka tsaya a waje a bakin ƙofar ofishin, suka bar shugabansu tare da likitan suna magana a hankali. Dr. Saminu bai yi mamakin ganin area commander da kanshi ya zo asibitin ba. Ya san akwai wani babban al'amari da yake faruwa wanda ya shafi sace tsohon da aka kawo musu. Ba haka kawai za a zo a ƙona musu asibiti a ɗauki wani mara lafiya a gudu da shi ba. Dole a samu wani abu a ƙarƙashin wannan ta'addancin. AC Tanko ya tattaro hankalinsa guri guda, ya kalli siririn likitan ɗan kimanin shekaru 47, ya ce da shi, a sakamakon abin da ya faru jiya da dare wanda ya jawo raunata yaranmu biyar da kuma ƙona asibitin nan da aka yi, aka sace wannan tsoho ɗan fursuna, me ka sani game da faruwar al'amarin? Dr. Saminu ya yi ajiyar zuciya ce, ban san komai ba yallaɓai. Ni dai na dawo ba daɗewa ba sai muka ga wuta ta tashi, a sannan ne su police da ke tare da tsohon suka fara harbi, mu kuma muka ɓoye sai da abin ya lafa muka firfito, muka taimaka wa marasa lafiyan da ke ɗakin da gobarar ta tashi, muka kai su waɗansu ward ɗin. AC Tanko ya gaɗa kai cikin gamsuwa da bayanin likitan, ya sake tambayarsa, sanda police suka kawo mara lafiyan kana asibitin, kai kai masa aiki? Dr. Saminu ya yi saurin girgiza kai, a'a, ba na nan, ba ni ne masa treatment ba. Hauwa ta amshe su ta ba su ɗaki, ta sa masa drip, na dawo ne na same su. AC Tanko ya tambaye shi, wace ce Hauwa? Wata nurse ce a nan da muke aiki tare da ita. Ɗan sandan ya mayar da hankalinsa akan Hauwa ya sake buƙata, tana nan abin ya faru ita Hauwan ɗin ko kuwa? Likitan ya ce a'a, lokacin ta tafi gida, amma dai ita yi wa mara lafiyan treatment. AC Tanko ya gyaɗa kai cikin gamsuwa ya ce, bayan faruwar abin Hauwa ta sake zuwa asibitin ko kuma ta bugo maka waya da ta samu labarin abin da ya faru? Dr. Saminu ya ce tunda ta tafi jiya ban same ta ko a waya ba. Duk ma'aikatan waɗanda ba sa nan abin ya faru sun zo da suka ji labarin abin da ya faru, waɗansu kuma sun kira ni sun tambaye ni yadda aka yi gobarar ta tashi, amma Hauwa bata zo ba kuma bata kira waya ba har yanzu. Ɗan sandan ya sake gyaɗa kai cikin gamsuwa ce da likitan, zan so mu je ka kai ni gidan su Hauwa ɗin, akwai tambayoyin da nake son in yi mata. Dr. Saminu ya ce ba matsala yallaɓai, gidansu ba nisa, ko yanzu in ka shirya muna iya zuwa ka ganta. Da yake motar da jami'an tsaro suka hawo ƙirar jeep ba tsararren kwararrabun taxi taxi ɗin da Hauwa ta saba hawowa ba ne idan za ta zo aiki. A cikin minti 7 motar ta kai su har ƙofar gidansu Hauwa daga asibitin Karama. AC Tanko tare da yaransa huɗu da kuma Dr. Saminu suka fito daga cikin motar. Tsiraran mutanen da suka rage a layin suka dawo da hankalinsu kan 'yan sandan. Mutanen suka dawo da hankalinsu kan 'yan sandan. Kowa yana so ya ga abin da yake faruwa a gidan su Hauwa. Dama ɗazu da safe an ji mahaifiyar ta fito a ruɗe tana tambayar mutane wai Hauwa 'yarta bata kwana a gida ba, dan Allah a taimake ta a taimake ta cigiya. Bata san me ya faru da Hauwa ba tunda dai ba su yi za ta kwana a wani waje ba. Ba wanda ya mayar da hankali ga maganar Mama Delu, tunda dama mutanen unguwar suna cewa ita take sakarwa 'yarta fuska duk wani tambaɗewa take yi, saboda ta ga tana aiki tana ɗaukar albashi tana bata, shi yasa ba ta iya tsayawa ta tsawatar mata. Ganin 'yan sanda yanzu a ƙofar gidan ya sa waɗanda tsohuwar ta samu da maganar ɓacewar Hauwa suka fara matsowa kusa suna cewa ai dama sun san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Dr. Saminu yana shiga gidan su Hauwa kai tsaye da fitowarsu ya ce da AC Tanko, bari in shiga in kira ta ku yi magana yallaɓai. Ɗan sandan ya ba shi dama, Dr. Saminu ya shiga ya yi sallama. Mama Delu wacce ta zauna a ƙofar ɗakin da ta yi tagumi ta amsa, sannan ta ɗago kanta, bata gane mutane don suna gidan. Da ganin likitan ta san a cikin abokan aikin Hauwa yake, amma ba ta iya cewa ga sunan shi tunda sun sha zuwa gaishe ta idan ba ta lafiya. Su kawo wani abu su bata, amma ba ta san sunan kowa ba a cikin likitocin. Suna dai da Suna dai da ƙara'in wani abu ya samu. Suna zuwa a gaisa, Dr. Saminu ya samu tsohuwar wacce ta gyara murya ta ce da shi, "Sannu da zuwa." Ta sauko daga kan ƙaramar kujerar da ta kitso ta miƙa wa likitan, "Ga kujera ka zauna." Dr. Saminu ya ce, "A'a mama, na gode, ba zama na zo yi ba." Ya gaishe ta a tsaye, ko rage tsawo bai yi ba. Mama Delu ta amsa tana durƙushe, bata sake jawo kujerar ta zauna a kai ba. "Dama na zo wajen Hauwa ne, in tana cikin ɗaki a yi mini magana da ita mama." Delu ta sake gyara murya ta ɗago busassun idanunta waɗanda ko ba a faɗa ba da ganinsu ba su yi wani isasshen bacci ba a daren da ya gabata. Ta kalli Dr. Saminu ta ce da shi, "Hauwa bata kwana gida ba, tun jiya da daddare da ta fita ta ce min za ta je wani waje amma ba za ta daɗe ba, bata dawo ba, shiru-shiru har yanzu. Dama yanzu nake cewa zan je asibiti in gani ko can ta kwana wajen aikin naku." Dr. Saminu ya ce da tsohuwar, "Lallai mu ma ba mu ganta ba, mama, wataƙila dai wani wajen ta je, amma ba ta zo asibiti tun barowar ta jiya." Delu ta fara tafa hannu cikin taraddabi ta ce, "To ko me yasa Hauwa ta je ta yi zamanta haka ko oho? A ce yarinya ta sa kai ta tafi kamar dabba, in kwanan za ta yi a can, ai da daɗe ta ce ke mama ba zan samu dawowa ba, ba zan kwana a gida ba, ka gani ma ai ba zan damu ba. To, ta ce za ta je ta dawo ba nisa za ta yi ba. Ga shi har an kwana tun ɗazu garin Allah ya waye har rana ta yi ba ita ba dalilinta." Dr. Saminu ya ce da mahaifiyar Hauwa, "Mama, ba ni kaɗai ke son ganinta ba, akwai wasu mutane a waje, ki ɗan leƙo ki faɗa musu da kanki su ji." Delu ta ce da shi cikin girmamawa, "To mu je, ai ba damuwa, in ta dawo sai in faɗa mata kun zo neman ta ba ta nan." Ta tashi ta bi Dr. Saminu a baya kamar jika da kakarsa. Duk da yake a zahiri ba wasu keɗin shekaru ta tashi ta bashi na a zo a gani ba. Bambancinsu kawai shi tun haihuwarsa bai sha wahalar komai ba na matsalolin rayuwa, ita kuma in labari za ta bayar in har akwai mai shaurin kuka a kusa da ita dole ne ya zubar da hawaye saboda tausayi. Delu ta ga duniya kamar yadda take faɗa, suka fito ƙofar gidan tare suka samu jami'an tsaron. Delu ta dubi fuskokin mutanen biyar ta kamar gumakan da 'yan koyo suka sassaƙa, ta yi sauri ta rusuna ta ce da su, muryarta na rawa, "Sannun ku dai." AC Tanko ya ce da ita, "Sannu mama, tashi tsaye." Ya mata wani murmushi da ya nemo shi da ƙyar akan daskararriyar fuskarsa. To amma ita mama Delu ta kalli fuskar jami'an tsaron sanda ya yi murmushi, nan take ta tuno yanayin da ta gani a fuskar wani dodo da ke cikin mutane a wani fim da Hauwa taɓa kunna musu, sanda tana da kayan kallo kafin gari ya ga gari ta amshe kuɗinsu. Dr. Saminu ya ce da AC Tanko, "Yallaɓai, wannan ita ce mahaifiyar Hauwa. Ta ce Hauwa bata kwana a gida ba tun fitar ta jiya da daddare har yanzu bata dawo ba. Shi ya ce to ta zo ta yi maka bayani da kanta." AC Tanko ya kawar da murmushin da yake yi da ke masa ƙaiƙayi a fuskarsa saboda ba mahallinsa ba ne, ya dubi ramammiyan tsohuwar ya ce da ita, "Da Hauwa za ta fita bata faɗa miki inda za ta je ba?" Da ta girgiza kai da sauri, "A'a wallahi bata ce ga inda za ta ba, ta dai ce min wata takarda za ta je amsowa wajen aikin gwamnati." Amma AC Tanko ya dakatar da tsohuwar da tambaya da wata tambayar, "Da ƙarfe nawa ta tafi? Da ƙarfe nawa ta tafi?" Delu ta ɗaga kai ta ce, "To ina jin dai da almuru ta dawo, amma sai bayan sallar isha'i ta bar gidan nan." AC Tanko ya ce da ita, "Ita kaɗai ce ko kuwa tare da wani ta fita?" Delu ta ce, "A'a, ita kaɗai ta tafi, ban dai sani ba wataƙila ta tafi tare da wani ta tafi, amma dai ba wanda ya zo nan gidan suka tafi tare." Jami'in tsaron ya numfasa da ya ji amsar da tsohuwar take basu. Ba inda za ta kai su a binciken da suke yi, har zai ta koma ciki, sai kuma ya sake mata tambayar ƙarshe, "Mama, su waye manyan ƙawayen Hauwa a nan unguwar taku, waɗanda duk inda za ta je sai ta faɗa musu?" Delu ta ce da su cikin fushi, da halin Hauwa ba ta da wasu tsayayyun ƙawaye a layin nan, haka take rayuwarta kamar mujiya. Banta dai kullum tana tare da wannan shaiɗanin yaron na can gidan mai barin suma a kai kamar arne. An raba ta da yaron nan amma ta liƙe masa, da za a gan shi wataƙila shi in aka tambaye shi ya san inda ta nufa. AC Tanko ya saurin tambayar ta, "Wani yaro ne mama?"
Delu ta ce, wani yaro ne a nan maƙwabtanmu sunansa Nura Aljani, shaiɗanin yaro ne na inna naha, duk inda Hauwa take ya sani. Delu ta nuna musu gidan su Nura daga inda suke tsaye. Nan take AC Tanko ya tura ɗaya daga cikin 'yan sanda ya je ya binciko masu idan Nuran yana nan ya zo da shi. Ɗan sandan ya tafi cikin sauri ya tunkari mutanen da ke tsaye a nesa suna kallon abin da ke faruwa a ƙofar gidan su Hauwa. AC Tanko ya mayar da hankalinsa a kan bayanin da Delu take bashi na alaƙar Nura Aljan da ‘'yarta Hauwa. Ya sake tambayar ta, amma shi Nura sana'ar me yake yi, kuma me ya haɗa shi da Hauwa? Delu ta haɗiye fushin ta ce da 'yan sandan, ita a haukarta san shi take yi, ba irin nasihar da bai yi wa yarinyar nan ba ta canza saurayi amma ta ƙi. Ba shi da sana'ar komai, ɗan shaye-shaye ne, an ce har kuɗi Hauwa take bashi idan ta ɗauki albashi. To ina za a ƙulla wani abin arziki da yaro shashasha irin Nura? Tsakanina da wannan yaron sai dai Allah ya isa ban yafe ba, tunda shi ya hana Hauwa ta zaɓi sahihin mijin aure na kirki. Da ta metsike hawayen da ya sullo daga cikin idonta suna nan a tsaye, sai ga ɗan sandan da ya je neman Nura ya dawo. Da zuwan shi ce da AC Tanko, sa na tambaya an ce shi ma bai kwana gida ba, tun jiya ba a ga dawowarsa ba. Wani a cikin waɗancan mutanen ya ce ya gansu jiya da daddare tare akan babur sun hau titi, Nura ya goya Hauwa suna gudu da misalin ƙarfe 8 na dare. AC Tanko ya nuna gamsuwar shi da duk bayanan da ya samu ya ce da Delu, shikenan ki koma cikin gida mama, mun gode, idan mun ga Hauwa za mu faɗa mata ta dawo gida, kina son ganin ta. Delu ta juya ta koma cikin gidan tana bambamin faɗa tana cewa, in dai tana tare da wannan shaiɗanin ai sai an ganta tunda shine ubanta, sai sanda ya ga damar dawowa da ita. Ta shige cikin gida. AC Tanko ya dubi Dr. Saminu ce da shi, mun gode likita, yanzu abin da muke so a wajenka shine ka ba mu hoton Hauwa ko da passport ne, muna so za mu yi bincike na musamman a kanta. Dr. Saminu ya ce da shi, ba mu Allah yallaɓai, mu koma ofis za a samu hotonta a cikin fayil. Jami'an tsaron suka shiga motar tare da likitan suka juya inda suka fito. Baƙar motar tana ƙyalƙyale a cikin hasken ranar mutanen da ke a tsaye. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Gobe Jar Ƙasa, littafi na uku na marubuci Shafi'u da Giya, wanda ne Shirai Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riga sanar da ku a duk lokacin da ka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryen mu. Mun bar ku lafiya.